Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanusi Surajo Kwankwaso da tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano sun yi kicibis a ƙasa mai tsarki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sanusi Surajo Kwankwaso da tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso sun haɗu a ƙasar Saudiya yayin gudanar da ziyarar ibada. Ganawar ta janyo hankalin jama'a kasancewar manyan 'yan siyasa ne daga jihar Kano, inda hotunan su ya nuna suna gaisuwa da musayar fara'a, abinda ke nuna muhimmancin haɗin kai da zumunci tsakanin 'yan uwa da abokan siyasa duk da bambancin ra'ayi. Masana al'amuran siyasa na ganin wannan ganawar a matsayin saƙon zaman lafiya da mutuntaka, musamman tsakanin manyan 'yan siyasa a jihar Kano. A wani hannu kuma ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja a ranar Lahadi 12 ga watan Oktoba zuwa birnin Rome na ƙasar Italiya domin halartar taron shugabannin ƙasashe da gwamnati na Akaba Process, wadda zai mayar da hankali kan matsalar tsaro a yankin yammacin Afirka. Taron na Akaba Process na daga cikin manyan taruka na ƙasashen duniya da ke tattauna hanyoyin haɗin gwiwa wajen yaki da ta'addanci da rashin tsaro a yankunan da abin ya shafa. Ana sa ran shugaba Tinubu zai gabatar da jawabi mai muhimmanci kan yadda Najeriya ke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin, tare da neman karin haɗin kai daga ƙasashen duniya wajen shawo kan barazanar ta'addanci da safaran makamai a nahiyar Afirka. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.